حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine darasinmu na 110 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 21 ga watan Sha'ban, hijira na da shekara 1445, daidai da 1 ga watan uku, miladiya 2024. A tawa nuskar da ke gabana yau sabon babi ne, babu ma ja'a fil umra war ruqba. A waɗansu nusakh kuma, kamar yadda muka yi bayani a jiya, babukan gaba ɗaya babu alhibati da kuma bayani kan al'umra war ruqba a tare suke. Kalmar al'umra ana karanta ta ne bi dhammil aini wa sukunil mim. Za ka yi ma'ainun damma, mimun ɗin kai mata sukun, al'umra, wanda an ciro kalmar ne daga al'umuru, rayuwa kenan. Wanda abinda ake nuhi da ita a nan shine rayar da mutum, misali a cikin gidanka, ka ce ga gidawa na ka zauna tsawon rayuwarka. Wannan shi ake ce ma al'umra. Wanda ka ce ma mutum ya zauna a gidanka a tsawon rayuwar shi yana da halayya guda uku. Hali na farko, ya zamanto ka ce mishi ka zauna ka rayu a wannan gidan da kai da 'ya'yanka, wato ko bayan mutuwarka gidan zai tabbatu a hannun 'ya'yanka. Kenan wannan kaga zai kuma wani babi? Babin alhiba, babin kyauta. Kenan ya mallaka ma gidan ne gaba ɗaya, ya zama naka, naka ne da kai da 'ya'yanka. Wato ko bayan ya mutu, shi wanda ka baiwa gidan, mulkin gidan zai tabbatu a hannun 'ya'yan, zai shiga a gadonsu. Hali na biyu shine ya ce maka na baka wannan gidan ka zauna tsawon rayuwarka, amma da ka mutu gidan zai dawo hannuna. Kenan bakin iyakacin taka rayuwar kenan. Kaga wannan sai kuma babi ne na me? Babi na aro ne, sai dai aro wanda yake mai tsawo, wanda an ƙayyade shi da ƙarshen rayuwar wanda aka ba shi. Hali na biyu kenan. Hali na uku shine ka saki maganar baka ƙayyade ta ba, ka ce ga gida nan ka zauna a ka rayu a cikin wannan gidan tsawon rayuwarka, baka tantance cewa kana nufin tsawon rayuwarka in ka mutu kai 'ya'yanka za su karɓi gidan, ko in shi ya mutu za ka karɓi gidan, ko ya mutu da shi da 'ya'yan shi za su ci gaba da, wato 'ya'yan shi za su karɓi gidan. Wannan ita ce ake kira da al-mutlaqa, wadda bai ƙayyade ta ba. To wannan abin da malamai suke a kai shine za ta tabbata ne ga wanda ka baiwa ita. Da haka in ka san za ka ba mutum gida tun da kin yi wuri, ƙara ka tantance. Wannan al'umara kenan. Arruqba kuma ita kuma nata yanayin shine dakon juna kenan. Za ka baiwa mutum gida ne ka ce mishi idan ni na mutu gidan zai dawowa a hannun 'ya'yana, in kuma ka riga ni mutuwa to kuma zai dawo a hannuna. Kenan sai zamanto ɗaya na jiran mutuwar ɗaya ne, shi ne arruƙuba ɗin. Kana jiran mutuwar shi, shi ma yana jiran taka. A nan mala ya ce Ibn al-Asiri yana cewa abinda arruqba za ka ba mutum gida ne ka ce in mitta qabli raja'at ilayya, in ka rigai ni mutuwa gidan zai dawo gare ni, wa in mittu qablaka fa hiya laka, in kuma ni na rigai mutuwa to ya zama naka. An gane bambancin?
In kai ka rigai ni mutuwa, to gidan da na baka zai dawo min. In ni na rigai ka mutuwa, to gidan ya zama naka. To kaga ƙarshen ta shi zai fata in rigai mutuwa, kamar yadda ni ma zan yi fata in rigai mutuwa. Saboda in shi ya riga akwai hukuncin da zai tabbata, in ni na riga akwai hukuncin da zai tabbata. To wannan shine ar-ruqba, saboda akwai nau'i na muraqaba a ciki, dako da jira. An fahimci wannan da kyau. Malici an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir ibn Abdullah, annahu qala, Jabir yake cewa al-umra, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa al-umra, rayarwa a wuri, yana tabbatuwa ne shi wurin liman wuhibat lahu, ga wanda aka bashi. Kaga wannan hadisi mutlaq ne, al'umara liman wuhibat lahu, wanda duk aka rayar da shi a wani wuri, aka ce wannan wurin tsawon rayuwarka, to liman wuhibat lahu, za ta tabbata ga wanda aka ba shi din. Da wannan ne malamai suka ce kenan in ka ba da maganar ka sake ta baka ƙayyade ba, to wurin ya tabbata ga wanda ka ba shi kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wani Muslimin, Imam Muslim ya rawaito a riwayar shi daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce amsiku alaikum amwalakum, ku riƙe dukiyoyinku gare ku, wala tufsiduha, kada ku barnatar da dukiyoyinku, kar ku lalata su. Wato wannan a ciki akwai wasiya ga musulmi cewa ka kula da dukiyarka, kar ka tuzartar da dukiyarka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ya hana ku ababe guda uku. Na farko ƙila wa ƙala, an ce ya ce. Sannan kuma ida'atil mal, tozartar da dukiya, ka ƙi kula da ita, ka barta ta lalace ko ta salwanta. Sannan kuma wa kathrati su'al, da yawan tambayoyin da ba su da ma'ana, ko kuma kathrati su'al, yawan roƙo, kamar yadda waɗansu malamai suka fassara shi da wannan. Fa innahu, Annabi ya ce yadda sha'anin yake, man a'mara umra, duk wanda ya rayar da wani cewa rayu ga wani wuri tsawon rayuwarka, fahiya, to shi wannan abin da aka rayar da shi a ciki zai tabbatu ne lillazi u'miraha, ga wanda aka rayar da shi a ciki, hayyan wa maitan, a lokacin da yake raye, lokacin da yake mace. Hai raye yake na, mait wanda ya mutu. Me bambanci tsakanin almayitu da almaitu? Ha? Me bambancin su? Almayyit wanda zai mutu nan gaba, amma kuma dai zai mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba Allah bai sanya mu wani dan adam dawwama ba ko? To lokacin da kake raye baka mutu ba, amma dai kana cikin wanda za su mutu, to sai a ce maka mayyit. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ai kaga Annabi bai rasu ba a lokacin. Wato kai din zaka mutu a nan gaba, su ma din za su mutu a gaba, amma almayit shine wanda ya riga ya mutu. An fahimta? Bayyid. To duk wanda aka rayar da shi a cikin wani wuri, wurin ya tabbata gare shi hayyan wa maitan, lokacin da yake da rai da lokacin da ya mutu. Sannan wali aqibihi, kuma za ta tabbata ga wanda suke magadan shi bayan shi kenan. Wa fi lafzina, wal lafazi na al-imamu, a wal lafazi wanda ya zo cikin lafazan hadisan, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la, Jabir yake cewa innamal umra allati ajaza Rasulullah alaihi salatu wassalam, rayar wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya halatta ai irinta, shine an taqula, ka ce ma mutum, hiya, wannan gurin, laka, naka ne, wali aqibika, da ma 'ya'yanka. Kaga wannan yanke babu shakku cewa ka bashi ne bayarwa ta gaba ɗaya. Kaga wannan ko ya mutu babu me, babu wani rikici. Amma idza qala, amma idan ya ce ma mutumin hiya laka ma'ishta, wannan wurin zai tabbata gare ka matuƙar dai kana raye, matuƙar kana raye kenan. Za ka fahimci cewa me ya iyakance ta ne da rayuwar mutumin. Ya sharɗanta mai cewa tsawon iyakacin rayuwarka, wato rayuwarka ita ce iyakacin zaman wurin a wurinka. To in irin wannan ne, Fa innaha tarji'u ila sahibiha, za ta dawo ma mai ita. An fahimta? Ya ce ga gida ka zauna iyakacin taka rayuwar, wato yana mutuwa banda 'ya'yan shi kenan, dukiyarka za ta komo maka. Wali Abi Dawud wa Nasa'i, a riwaya ta Abu Dawud da Imam Nasa'i, annabi ya ce la turqibu, kar ku yi dakon mutuwar juna. Ya ce mutum ga gida nan, in na riga ka mutuwa ya zama naka, in kuma kai ka riga ni mutuwa ya zama nawa, kar ku yi wannan. Wala tu'miru, kuma kada ku yi al'umara a tsakaninku, saboda faman urqiba shay'an, duk wanda aka yi dakon shi kan wani abu, aw umira shay'an, ko aka rayar da shi cikin wani abu, fa huwa, shi wanda aka baiwa din, in ya mutu li warasatihi, wurin zai tabbata ga magadan shi. Shi yasa muka ce in ka haɗa hadisan gaba ɗaya da suka zo a wannan babin, za ga malamai sun kasafta lamarin ne gida uku. Na ɗaya, in ka ce na baka gidan da kai da 'ya'yanka, to ta tabbata gare shi, bayan mutuwar shi kuma 'ya'yan za su ci gadon shi. Na baka gidan iyakacin taka rayuwa, kana mutuwa shikenan gurin ya zama nawa. To wannan kasan da iyakacin rayuwarka ne ya baka, ba gaba ɗaya ya baka ba. Na uku shine in ya saki magana bai tantance, bai ce iyakacin rayuwarka ba, kuma bai ce da kai da 'ya'yanka bai bar maganar a dunkule, to abin da ake ɗauka to fahiya liwarasatihi, ta magadan wanda ya mutu din ne. Da haka in ka san ba wannan bace niyyar ka tun da kingin wuri, sai kai bayani dalla dalla, sharhi ta yadda za a gane bi kake nuhi. To daga nan hadisan da malam yake kawa game da al'umara da ar-ruqba ina ganin sun kare, sai hadisan da ke biyowa baya wanda suke da alaka da sayan abun da ka ba da shi kyauta. Wa an Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Umar yake cewa hamaltu ala farasin, na ɗora wani, na ɗauki wani akan doki, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah. Me yake nufi da ya ɗauka? Wato ya baiwa wani doki ya rinka zuwa jihadi da shi. To fa ada'ahu sahibuhu, wanda ya baiwa dokin sai ya tozarta shi. Irin mutanen ne masu sakaci game da dukiya, ba sa kula da ita. Wani ba dukiya ko mace ka bashi, in ka ganta bayan shekara ɗaya wallahi sai ka yi nadamar bashi aure. Ka ganta wata karmusassa busassa kamar iska ya ɗauke ta tashi. Yawa, da haka ya ka baka mace, ya kamata bayan wani ɗan lokaci in ta zo gida uwayen su yi murna, ta ce kai wani ya iya riƙe mata. An fahimci wannan? Amma idan ba haka ba za ka samu matsala, uwayen za su rena ka. Tunda wuri na farko da ake gwada namiji shine zahirin matarka. A ganka da tana da tuha masu kyau, tana cin abinci mai kyau, ka aje ta a muhalli mai kyau, to abu na farko da zai fara kwantar da hankalin iyayenta kenan. Ba za ka yi mamaki me yasa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu lokacin da ya fara aure a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, ya fara auren Ruqayya, da ta rasu sai Annabi ya ƙara mishi guda kuma. Ai an ji daɗin zaman ne malam. Yau wani ko sako yar shi kai bai yadda ai komi, saboda ya san bai ga alamun alheri ba. To rayuwar Uthman da Ruqayya misali ake buga da ita, akan ce ahsanu zawjaini ra'ahuma insanun, mafi kyawo na mata da miji, kuful mafi kyau da mutum ya gani shine da Uthman da Ruqayya. Wato su ne kyakkyawan misali. Shi yasa tana rasuwa sai kuma annabi ya bashi Ummu Kulthum, saboda me? Ya iya riƙon mata. An fahimci wannan? To bayan ta rasu kuma da akwai ƙari da annabi zai ƙara mai alaihi salatu wassalam. To wannan shi da aka bashi doki ma sai ya ainihin tozartar da shi. Yace fadhanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin. Umar ya ce sai dai tsammanin cewa wannan zai sai damin dokin nan da sauƙi, tunda doki ne mai kyau, mai asali, ƙosashe da aka bashi shi. To da ya ga ya tozarta sai yake cewa to yana tsammanin kenan zai iya saida mishi. Yace fasaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, sai na tambaya annabi alaihi salatu wassalam daga wannan. Fa qala, sai annabi ya ce la tabta'hu, kada ka saye shi. Wa in a'takahu bi dirhamin, ko da dirhami ɗaya ya baka shi. Alhadith har zuwa ƙarshen hadisin, muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito shi. Hikimar da yasa Aka hana in ka baiwa mutum kyauta ko ka bashi sadaka ko ka hudda zakka ka dawo ka saye ta. Na ɗaya dai abu ne ka bayar da shi saboda Allah, to bai kamata abun da ka bayar dan Allah ka dawo ka karɓe shi kuma, ko ka tada ko ka siya. Na biyu, kamar yadda muka yi bayani a jiya, cewa wanda duk ka ba abu in ka dawo ka saye shi gare shi, bai iya ciniki da kai yadda yake so. Dole sai ya rinka ma rangwame, ta yi ko da farashin bai yi mai ba a rai, lura da cewa kai ka bashi, to zai iya sallama maka shi a haka. Da haka sai ya zamanto shari'a ta hana mutum ka ba da kyautar abu daga baya ka zo ka sayi shi kuma. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، an karɓo daga Abu Huraira daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: tahadu, ku yi ma juna kyauta, tahabbu, za ku so junanku. Wato yin kyauta na daga cikin sabubban da ke sa soyayya da ƙauna. Kuma wannan karatun kowa ya san shi ba da duk wanda kake so ka samu karbuwa a gurin shi, daga cikin hanyoyin da kake bi ka samu karbuwa a gurin shi akwai yi mishi kyauta. Shi yasa ake cewa jubilatil qulub akan me? Ala hubbi man ahsana ilaiha. An ɗabi'antar da zukata akan su so mai kyautata musu. Wannan waɗansu na rawaito shi a matsayin hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, ba hadisi ba ne wanda ya inganta, amma magana ce mai kyau. Da haka malam, idan ka zo ko neman aure ka zo, kar ka nuna mako. A kai ma ka san ba za ka samu shiga ba, balle waɗannan na yanzu wanda da yawansu sai dai wanda Allah ya tsare daga su har uwayen, sai dai wanda Allah ya tsare bayan duniyar ake dama. Ka buga waya, wani abu ya taso muhimmi, kana so kai magana da ita, ka buga waya, na yi kira, sai ta ce kiredi ne ba ni da. To sako ne take isar ma, ba sai ta ce turo min, a'a, ba ni da ɗin ta isa. Sai kai lakamo kai ka sha kwana. To in tana da hankali ta fara note kenan. Ya daga to wannan yanzu ma da ake cikin fafutukar yaƙin bai iya tabbatar da bukatun nan ba, to ina ga in na shiga hannun shi. Ka san maza suna da irin wannan ɗabi'a. Shi yasa wani yake cewa misalin namiji idan ya zo neman aure kamar misalin mai kamun kihi ne. Yana shi yana gani zai ɗauko tsokar shi ya sa ga abun kamun kihi, me ake kira shi da Hausa? A ga ƙugiyar kamun mamari ɗin. Yana shi yana gani naman wai yana son shi, ƙarshen ta daga wajen mahauci ya so shi, amma yana shi yana gani zai lankafa shi gare ya jefa. Da ya ji alamun kihi ya cabko, to in ya huddo shi ba zai sake bashi nama ba, ya shiga jakar shi kenan, yanzu shi ne nama. To haka waɗansu mazan suke, kamin ki shiga hannu za a yi ta watsa miki tsaba, ce kai wannan akwai haza sakhiyun, wannan akwai kyauta. Sai ta shigo sai ta ga ɗib ba komai mala, ƙarshen to sai ta yi ceho ne. Rawahu al-Bukhari, ya rawaito wannan hadisi fil Adab al-Mufrad, a cikin al-Adab al-Mufrad, wa Abu Ya'la, da kuma Abu Ya'la, bi isnadin hasanin, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Shi yasa an kuka lura daga cikin wannan hadisi, yana daga cikin hadisan da ke bayyana maka muhimmancin kyauta, cewa tana saka soyayya, kuma abu ne sananne shahararre tsakanin masoya, ko dai so na tsakanin mace da namiji na aure, ko kuma soyayya wadda ake yi tsakani da Allah, na kana son mutum saboda Allah. To yana daga cikin abubuwan da ke ƙara alaƙar ku ta kyau yin kyauta. Shi yasa ku dubi sahabbai, wata hikimar su da suka sa Annabi alaihi salatu wasalam yana son Aisha, radda za su yi mishi kyauta ma bari suke sai in yana gidanta. Sai ya zamanto sun haɗa abu biyu, sun nuna mai cewa mu ma muna son wadda kake so ɗin nan. An fahimta? Ka san in kana son mutum ya so ka, ka so abin da yake so. To don su nuna mishi wannan, sai su bari sai an zo gidan Aisha, sannan sai su tura saƙon. Sannan na biyu, shi saƙon karan kan shi da kyautar yana da tasiri a wajen nuna mutum cewa lalle kana son shi. Ai shi yasa matan shi Annabi alaihi salatu wasalam suka ce ya kamata ka yi ta masallaci kai huɗu ba, ka ce kyauta a gidana ba sai ranar girkin Aisha ba, ko da yaushe a rinka turowa. Suka ce su ba a yi musu daidai ba gaskiya, a je a gaya wa mutanen nan ku yi kyauta kowace rana. Saboda me? Saboda mahimmancin kyauta.
Amma in ka ɗauka a ɓangaren rayuwar aure, kowane ɗan adam akwai abin da za a rinƙe mishi cikin rayuwar aure wanda ke nuna mishi so, kuma kowa da abin da ya ɗauka so. Wani daga cikin malamai wanda suke da ƙwararre ne akan harkar kula da iyali da sauransu, wata yana sauran shi yake cewa wani mutum ya bashi mamaki, sun yi rigima da matar, sai ya ce ya lura ba ta son shi. Sai aka zo gurin shi, rikicin ya kawo su gaban ƙwararre a harkar zamantakewa. Ya ce me matsayi? Ce ba ta son shi. Haka ce kai ko menene take yi ma wanda ke nuna maka cewa ba ta son ka? Ya ce ya ga alamun ba ta bibiyar shi. A fahimta? Shi wai ya so in ya hita ta saka ido, wai wajen nan yana da budurwa ko bai da. An fahimta? In ya aje waya ta rinka shiga tana bincika wai bai da wata da yake hira da ita. Ya ce to tun da ya ga ba ta yi mishi wannan kenan ba ta kishin shi. Mace ba ta kishin kuma ba ta son ka. Shine rigimar shi. Shi kuma yanzu ko da ɗari nawa gare shi kullum sai ya canza saboda bai so a ɗauki wayar. Amma shi yake in ba a binciken wayar shi to ba a son shi. In dai ba in ya hita ba a ce ina ka shi ka yi jinkiri ba ko ta riƙe ka, to shi yake kawai ba a so shi ba. Kaga shi haka ya ɗauki tashi soyayya. To za ka samu mutumin da shi kuma musamman daga ɓangaren mata, za ka samu wata abin da ta ɗauka soyayya shine magana. In za ka ba ta kyauta ko oho, in za ka zauna ku yi awa 5 cikin gida ko oho, bai dame ta ba. Duk abin da za ka yi ita in dai ba jin kalmomin nan take ba na tashi kamar ta tashi daga duniya, in ba su take kawai ba ta ganin kana mata soyayya. A babin magana kalmomi yana daga cikin abubuwan da mata ke so sosai. Irin waɗannan kalmomin dai wanda aka sani na soyayya, na ina son ki, na rabin rai, na rabin zuciya, in ba ke ba sai rijiya da sauransu. Yawa kai wa matarka wannan mala ka ce in aka aje ki ga ki ga aljanna, aljanna me ake zancen aljanna ke kuma ga ki. Yawa to ba ku yadda kuka to irin wannan kalmomin sai da suka ma an dora ta kan girgije. Yawa to in dai ba ka yi mata irin wannan ko to ba ta shin cewa kana nuna mata so. Haka daga cikin ababin magana akwai yabo. Babu mai son yabo duniya kamar mace. Dan in kana yabonta kana jin ka gama biyanta. Akwai wanda ba kuɗi ba ne suka sha mata kai, ita ka dai yabe ta. Ta zo ta yi lalle ko ta yi ƙunshi ko kuma ta yi makeup ko ta yi kitso, kana ganin ta sai ka faɗi kai sujada. Ce lahiya, ka ce sujudu shukur nike, Allah ya bani irin wannan halittar. Ko ka sha aya ka ce fata barakallahu ahsanul khaliqina, Allah ya halitta nan. To duk irin wannan. Amma mace ta je ta kabilu, mace ta zauna awa 3 tana tsaki tana ku saboda dai ayi kalmisa, awa 3 tana zaune. Wani lokaci jeri suke kamin layi ya kagare su. Haka ne ko ba haka ba? Layi suke. Sai ta je tun karhe 1 na rana sai magariba ta dawo gidanka ta je neman kitso. Kuma tana zuwa sai ga ta cire kallabin ta yada. Ni take so? Ka diba ka yaba, kai kuma kai ko oho. To kamare ta yayi mata sauƙi sama da wannan. An fahimci wannan? Amma kana gani ka ce kai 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 wannan kitso ai ban taba ganin kitso a duniya irin wannan ba. Musamman ya dace da saitin kanki. Kai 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 ashe na yi rabo. Kai ko aljanna Allah ya bani ke. To shikenan ka biya. E ƙarshen ta ma ta ce ma kuɗin kitson ma na biya bar su. Eh ba sai ka bayar ba. A wannan kar ka yanka shi, ka bar shi a haka. To haka daga cikin abubuwan da ke nuna mutum kana son shi, al-ihtimam, damuwa da mutum. Misali matarka ce ta kwanta ba ta da lahiya, to ta shi cewa baka ji baka gani, kai ne da ita asibiti. In ka zo asibiti din ma ka je ka dawo ka so magani ka nemo abinci, bi kike ji sannunki, ya kike ji yanzu, abu kaza ya da, sai ta shi kawai ka damu da ita. To wannan yana birge mace. Amma ka bar mace ba lahiya, ka buga ka je kasuwa, ko yar waya ka kira wance ya jiki, a sai dai in ka dawo, kana dawo kuma ana nan kwance har yanzu, ki kullum baki da lahiya. To mace ba ta irin wannan, ta yi son ka nuna ka damu da ita. Ko albasa take yanka, Hannu ya yanke, ka rugo a guje, ni ya faru? A hannu ya yanke, subhanallah, uzubillah, pu uzubillah. Yawwa, ka ɗauko, in kana da 'yan magungunan ka gida, ka ɗauko ka shahe, ka sa miye duk, ka sa isfawadara, ka ɗaure, ka ce insha Allah kina da yin sauƙi ko. To sai ta ji cewa alhamdulillah. Malam, da wannan ne ake riƙe mata, ba da kuɗi ba. In ka iya riƙon mace, wallahi ko baka da ko dala, ko sakin ta kai, wani bai iya riƙe ta. Eh, me yasa kaga wata sai a sake ta saki uku, sai ta je ta kashe huta ta dawo, ta ji daɗin nan. Daga cikin sahabbai akwai masu irin wannan ɗabi'a, irin Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Ubada bai taɓa sakin mace ba ta zauna gidan wani, ha? Saboda yadda yake kula da mace. Mutum da Allah ya yi shi da kishi, shi bai auren bazaura, haka ka'idar shi take, budurwa kawai yake aure. Kuma in ya aura ba ta sakuwa, kuma in ta saku ba mai iya aurenta, dole sai kin dawo. Amma ka mutu tana kuka a hawaye, a zuciya tana murna, haka ai wannan bala'i ne. Sai ce alhamdulillah, gwamnati ma yadda an samu gado yanzu. To haka daga cikin abubuwan da ke nuna ma, akwai matar da duk abin da za ka yi mata, in dai baka nuna ka himmatu da ita, ka damu da ita, ka shigo gida kawai ka ga ɗib ta sha kunu, to ba watsi za ka yi da ita ba, za ka tsaya ne ka ce lahiya, an yi hushi yau, babu komai, ka ce to shi kenan. Can an jima kuma har yanzu ba a san ko ba, ta yi kai da kai lahin baka sani ba, dan ka san mutane wani lokaci sai kai zunubi a gurin su baka sani ba. Wai lahiya, mi ya faru? Na ce maka ba komai. To ita mace ta ce ma ba komai ɗin nan ko, wallahi akwai. Eh, wai jan aji ne, kasan suna da jan aji, jan aji ne ake. To shi ko wani namijin in kin ja mai aji, wallahi zai tsinke, ba ruwan shi wallahi. Ya tambaya so ɗaya ba komai, so biyu ba komai, to ya rufe wannan ajanda din, ya huce kenan. An fahimci wannan? To haka kuma akwai matan da su abin da aka gaban su kawai kyauta ne. Duk yadda zaka nuna mata so, in dai baka kyauta, aikin banza ne. Ita ta yi son ka tashi da sahi ka zago 10 miƙaƙa, ka ce ga wannan, to sai ta ce to kashi namiji. Ko kuma ta ce ma ina son in sai abu kaza, nawa yake? Ka ce shika 2 aka ce, sai ka cire shika ka ce riƙe canjin. Akwai wanda ita kyauta ce kawai, ita ce soyayya a gurinta. In ka bata to ka nuna mata so, baka bata ba to babu soyayya. Yawwa, in ka yi ta ka so agogo kai mata surprise, ka so sarka kai mata surprise, ka so takalmi, to sai ta shi babu namiji irin ka. To akwai wanda su kuma qada'ul waqt, ka ɓata lokaci a gurinta. Yanzu akwai mace da ita abun da take so kawai ka zo ka zauna a gida, ta yi ta kallon ka, kai ta tsaye, ita ka biya ta kenan. Amma duk yadda za ka yi mata kyauta ko duk yadda kake kula da ita, in dai baka da lokacinta, a to shi take kawai bata da soyayya a duniya. Talakan nan da yayi magariba yayi gida, sai ta shi ƙara shi da kai da ka aje ta saman itashi, saboda bai baka da lokaci. Mutum ya tashi da sahe, ƙarfe 6 da sahe ya hita, bai dawowa sai 12 na dare. 12 na dare yana dawowa ya ce ya gaji, mi zai yi? Barci. Yana tashi da asuba ya sallah kuma ya hita. Wannan ba rayuwa ba ce. Shi yasa ku ga Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin fiqhun shi ya nuna cewa dole ka samar ma matarka aiki lokaci. A shari'a, shari'a ba ta yarda daga cewa wai kai malami ne, ɗalibai sun yi ma yawa, bahasi ya yi ma yawa, da'awa ta yi ma yawa, ba ka da lokacin iyalinka. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Kai ko ibada, Abdullahi bin Amr ai aure aka yi mishi, shi kullum da rana azumi yake, kullum da dare qiyamul layl, kuma kullum sauka Qur'ani yake. An kama amarya yar gidan mutunci, yar manyan mutane, ba ruwan shi da ita. Da rana in ta matso ya ce kin ga azumi nake, in dare kuma ya ce qiyamul layl. Shikenan baban shi sai ya zo gidan, ya zo ya tambaye ta ya mijinki? Ta ce a ba laifi, alhamdulillah, annan ni'imar rajul, ma da wannan namiji, shi ko gado bai kwanta saman shi. To kaga uban ya fahimci ƙara take nan gai. To shi ne sai ya je gaya ba Annabi, sai aka kira shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi kai ne aka ce min kullun azumi kake? Ce ƙwarai ko. Kullun sauka kake? Ce eh. Kuma kullun qiyamul layl kake? Ce. Yace to ka sani jikinka yana da haƙƙi a kanka, matarka na da haƙƙi a kanka, Allah na da haƙƙi a kanka, to ka ba kowa haƙƙin shi. Duk yadda ayyuka suka yi ma yawa, lokacin aikin biro ka yi shi a biro, kana zuwa gida yanzu ka hito daga biro ne, hutu ka zo gida, amma ga mutum kamar mashin ya yi ta aiki biro din ma in ya sauko kuma ya biyo da kwamfutar gida, cakak cakak cakak, tana tsaye tana kallon iko Allah.
Wai bashi ne yake biya na aiki. Ya kamata ka tsara rayuwarka ne. Matarka tana da haƙƙi a kanka. Ko irin yadda za ga mutane zo su taru a teburin mai shayi sai ƙarfe 1 na dare, 11 na dare, mutum yana ce yana hira, ya baro ma lafiya, ya ce a akwai tele gida ban ta kalla, kai babu telan ka zo ka zauna ma a kalla tare da kai ma. Da yawa nan babu da gaskiya mana. Da yawa mata na da kishirwar zama da mazansu. Za ga lokacin da kake nema aure, musamman irin wanda mutane suke wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, kullum za ga mutum yakan zo hira sai awa 1, awa 2 yana hira. Za ta iya dakatar da shi bakin gidansu tun ƙarfe 10 na dare sai 12, yana tsaye kamar soja na gadi, bai jin ya gaji ko ya kosa. Amma in ta zo gida bai minti 5 in ta tsaye ci tana bata mai lokaci. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa tahadu, ku yi majunanku kyauta, fa innal hadiyata, saboda ita kyauta, tasullu sakhima, tana zare kyashi, gaba, adawa a zukatan juna. Rahul Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisi bi isnadin da'ifin, da isnadi wanda yake mai rauni. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya nisa al-muslimat, ya ku mata musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin. Kada makwabciya ta tozartar ma makwabciyarta kai mata ɗagiya, walau firsana shatin, ko da ƙohoton ƙaramar dabba suka dafa, misali ƙohoton tumkiya ko na akuya. To idan kika dawa, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dhar, Nabi alaihi salatu wasalam ya ce in ka zo gidanka za a yi dahuwa, ku yawaita miya ta yawa don ku ɗiba ku kai wa makwabta. To kaga wannan annabi alaihi salatu wasalam yasa ya ce firsana sha? Saboda abu ne wanda ba ma wani abu ne abun nan, kamar za a ce ka dafa kallaye nan, kallaye wanda suke cewa ka dafa kallayen mulku, za ka kai da kanka baka ɗauke shi wani abu mai girma ba, amma makwabcinka da ya kwana da yunwa ko wanda gidan shi ba a yi dahuwa ba, shi da za ka kai mai zai ga cewa abubuwa ne masu muhimmanci. To wanda za ka ga da akwai wannan ɗabi'ar sosai cikin al'umma, ɗagiya. Za ka ga da mutum ya yi dahuwa za a ɗan ɗebo wani ɗan kwano wanda za a kai ma makwabta. To yanzu duk yahudanci ya mamaye mutane, kowa abin da ya sani daga ni ‘ya'yana. A wannan zamanin namu ne za ka ga mutum yana da makwabci sai a yi kwana 3 ba a yi dahuwa a gidan shi, katanga kawai ta raba su, amma shi bai sani ba saboda babu alaka. ‘Ya'yan makwabcinka ma in sun zo korar su kake yi, saboda me? Kai so kake kai tun a nan duniyar ne nafsi nafsi, kai kadai ne, ba ruwanka da kowa. To wannan kyautar da kake bayarwa ko ɗan abin da kake aika ma makwabta yana ƙara alaƙa da soyayya da danƙon zumunta da gyaran makwabta a tsakaninku. Da haka yana daga cikin alheran da bai kamata a ce musulmai sun bar su ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, an annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa annabi yana cewa man wahaba hibatan, annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya bayar da wata kyauta, fa huwa ahaqqu biha, shi yake cancantar kyautar da ya bayar, ma lam yuthab alaiha, matuƙar ba a saka mai akanta ba. Wannan kyakkyawan misali inda zaka fahimta a nan ƙasashen namu, zaka ga a babin aure ana bambancewa tsakanin sadaki da kyauta. Sai a ce ya kai kyauta nawa? Ce shiga 300. Kudin aurewa? Sai a ce shiga 50. Eh, sadakin kenan shiga 50. Waccan 300 ko 200 ko 500 da ka kai kyauta ka ce, wannan kuma 50 ɗin kuɗin aure ne. To waccan kyautar da ka bayar tafi sabilillahi ce ko ta neman aure ce? Ha? Yau wato sai aka ce an wayi gari an hwasa baka auren, za ka yahe ta? Al'aidu fi hibatihi kalkalbi yaqi'u thumma ya'udu. Hadisin za a buga ma ko wannan za a ce man wahaba hibatan fa huwa ahaqqu biha ma lam yusaba alaiha. Cikin hadisin wanne za a yi maki da shi?
Da wannan hadisin za a yi maka aiki kenan. Saboda me? Kyauta ce mai manufa. Akwai kyautar da ka bayar da ita kai da kanka, da kai da wanda ka ba, duk kun san ba na Allah ba ne. Eh, kana zuwa aka ce akwai wata yarinya unguwa kaza mai kaza da kaza da kaza da kace zan zo nema aurenta. Kana zuwa kuka dan yi magana, aka dan yi murmushi, ka watsa mata jika 50. Kai ka san da ba sadaka ce kai fi sabilillahi ba. Ta yi kanan mamakka ya kwanda yunwa nan. Yawa, inda fi sabilillahi ne da can zaka bayarwa, amma akwai abin da kake kwaɗayi a can. Da haka waɗannan kaya wanda suke masu kima, wanda mutum ke kai wani valise, wannan kuɗin da ake ce ma kyauta, duka ya ka ce kawai ka ce a tattaro ma abunka a dawo ma da yawa. Saboda me? Abin da ka je nema bai samu ba, to kar a haɗa ma asara biyu, kai ba ka ga aure kun ba ka ga kuɗi. Sannan hatta wannan ka'idar ta cewa sadaki jikka 50 ne, ita da kanta yana buƙatar mu dube ta. Eh, tana buƙatar mutane su dube ta. A iyakacin sani na, kamar da waɗansu daga cikin makaranta shari'a ta lau abin nan ta abu ake cewa ta bature suka gaya min cewa hatta a nan Nijar ɗin ba doka ba ce haka, kawai abu ne wanda aka ce a lokacin sai ni kunce aka sa shi saboda kawo sauƙi a rayuwar aure. To kaga jika 50 a wancan lokaci, darajarta da kimarta da jika 50 a wannan lokacin ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Sannan kuma babban abin da za ka ƙara lura da shi, idan aka ce iyakacin sadaki shi ne jika 50, to shi kenan ka je ka kai birgi guda, ɗauri guda cif miliyon, sai aka zo ɗaura aure aka ce nawa sadaki, aka ce jika 50. To waɗansu mata na iya kasuwanci da wannan. Sai ta zo sai sa murƙushe miliyan ɗinka guda ta shigo, tana zuwa gidan sai ta aza bala'i, ta ce ba ta son ka. Shikenan sai a zo justice a ce kuɗin aure shiga 50, ta tashi da nawa? 950 mala. Kaga an yi yaudara nan. Shi yasa in ka zo ka kuɗinka, ƙara ka tantance nawa ne kuɗin aurenka. Ka kashi ka 500, aka zo ɗaura aure aka ce shi ka 50, ka ce a 500 na kawo, kuma su ne kuɗin aure na. Yawa, saboda ko da tahiya ta yi tahiya, in tana so ta rosa auren, to ba shiga 50 za a ba shi ba. An gane wannan? Rawahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu, kuma Hakim ya inganta shi. Wal mahfuzu, abin da aka hardace daidai, min riwayat Ibn Umara, abin da aka rawaito daga Umar, daga Ibn Umar, an Umar, daga Umar bin Khattab, cewa qawluhu, magana ce ta Umar bin Khattab. To ga ko magana ce ta Umar bin Khattab ana lura da ita, saboda Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Bab al-luqata, al-luqatatu, babin da za a bayani kan al-luqata. Luqata bi dammin lam, lamun ɗin nan za a sa mata damma, qafun ɗin nan ayi mata fataha, luqa, wa ta ita ma ta'un din ayi mata fataha, at-ta din ayi mata fataha. Shine babin da ya shahi hukunce-hukuncen tsuntuwa. An Anas radiyallahu anhu qal, Anas ibn Malik yake cewa marar Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya huce bi tamratin, ga wani dan dabino, fi tariqi, a hanya. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa. Wannan dan dabino ba dan ina tsoron ya zamanto yana cikin kayan sadaka ba, la akaltu hadana ci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Annabi alaihi salatu wasalam baya cin sadaka, kamar yadda muka yi bayani, ya ce inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin alaihi salatu wasalam wa inna ma hiya awsakhun nas. Yace ita sadaka ko kuma zakka ba ta halatta ga iyalan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda kazamtar mutane ce, daudar su ce wanda suke tsalkake dukiyarsu da ita. To cikin wannan hadisin akwai ababai na tarbiyya da za ka samu a ciki. Abu na farko, akwai karantar da mutum alwara, tsantseni. Kar ya zamanto komai kana shiga, kar ya zamanto komai kana faɗa, ko ina kana zama, komi kana iya ci. Dole sai ka yi taka tsantsan. Duk abin da yana akwai shakku a kai, haram halal, to sai ka ƙaurace mishi. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man istabara al shubuhat Faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Wanda duk ya kaurace ma ababen da ke da rikici da shubuha, to ka kuɓutar da addininka, ka kuɓutar da mutuncinka. Wannan zai karantar da mu alwara. Sannan abu na biyu, zai karantar da mu cewa Annabi alaihi salatu wassalam baya son ayi wasa da dukiya. Kai yanzu ka ɗauka ɗan dabino guda, farashin nawa zaka bashi? Ha, dala guda ko? To ko shi Annabi bai da a tozartar da shi ba, alaihi salatu wassalam. Sannan na uku, zai nuna maka Annabi ba da girman kai, alaihi salatu wassalam. A yanzu ɗin nan, kai ɗin nan da ke saurare na ko wanda za su saurare ni nan gaba, ka tambaye kanka, in kana tahiya ka tsinta ɗan dabino, za ka ɗauke shi? Saboda mutum zai shi mai shi zai dan shi a matsayin shi ya mai da dabino. To ba a dai kwatanta ka da Annabi alaihi salatu wasalam. To kaga shi Annabi baya nuna isa da girman kai, saboda me? Tare da cewa shi ne yake kowa, Allah bai wata halittar da ta kai shi ba. Amma da za ka zo wurin Annabi alaihi salatu wasalam a majalisin da yake zama, baka isa ka ce ka tantance shi daga cikin talakawan shi ba. An fahimta? Baya bambanta kanshi da mutane, yana rayuwa da su ne irin yadda mutane suke rayuwa. Haka sahabbai su wasu koya gare shi. Su Umar bin Al-Khattab ɗin nan duk da kake shi, in sun zo cikin mutane suka zauna, ba a ce ba ka zuwa ka ce a ana gani ai ga Umar nan. A yadda mutane ke rayuwa ka yake rayuwa. To da haka kar ka zamanto mai girman kai. Kuma Allah yana da wata ka'ida, in kana girman kai karya ka yake. In kana mai da kanka ƙasa, to sai Allah kuma ya ɗago ka. Ita ce ka'idar. Wani Annabi yake cewa alaihi salatu wasalam, wani ya fito ya sanya kaya, yana tahiya yana takama, yana nuna isa, sai Allah ya ce ƙasar ta haɗe shi. To kuma za ka yi bayan wannan? Yawwa, ya ce ma tawada'a abdul lillahi illa rafa'ahu. Mutum ba za ka taɓa mai da kanka ƙasa ba, to sai Allah ya ɗaga ka. Kuma ko ɗan adam a ɗabi'ar shi, in kana so ka nuna mai shi ba kowa ba ne, ko ka yi shi ko ka ɗara shi, kana nuna mai isa, to girman da kake so ya baka ba zai baka shi ba, saboda sai ya nuna maka kai ɗin ba kowa ba ne. Amma in kana nuna mai tausayi da jinƙai da mayar da kai ƙasa, to zai ƙoƙarin nuna mace ai kai babban mutum ne. Shi yasa ɗabi'a girman kai ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Musulmi bai kamata ya zamanto ba mai girman kai, tunda dai annabawa da suka yi kowa ba su girman kai, to kai asuwa bai kai da ba kowa bai kamata. Ko jagorancin mutane kake a ko ina ne, shugaban ƙasa ne kai, a gubernar ne, a kai sarki ne, mai unguwa ne, mai gari ne, liman ne, a wata service ce aka baka jagoranci, wanda ke ƙasan nan naka kar ka ɗauka cewa ka yi su. Akwai wani kana jagorancin shi ne, amma har a wurin Allah ya hika. Kuma akwai wanda ma in ka tsokane shi, har a wurin Allah sai ka samu matsala. Kuma ba wata alama ba dole ba sai malami. Mutanen kirki cikin ko'ina akwai su. Za ka same su a ma'aikatan gwamnati, akwai su cikin 'yan kasuwa, akwai su cikin makiyaya, akwai su cikin manoma, ko ina kana samun mutumin kirki. Da haka wani taɓa shi tsokano ma kanka bala'in ne. Duniyar ta ce gaba da Allah zai juye ma, sai ka rasa daga ina bala'in ya hito ma. Ashe saboda ka tozartar da wani ne kawai. An fahimci wannan? To kuma wannan hadisin yana nuna cewa daga cikin fiqhun da za a samu a ciki, yana karantar da mutum cewa kayan tsintuwa, wanda shi ya sama malai kashi a babin ai, kayan tsintuwar da ba su da kima a idon mutane, in ka gan su kana ɗauka su kai unhwani da su kai tsaye, ba sai ka yi shela ba. Kamar duk abin da a al'adance in an yada shi ba a neman shi, ba a bata lokaci kan shi, to wannan ba a cewa sai ka yi shelar shi tsawon shekara ɗaya. Wa an Zaid bin Khalid radiyallahu anhu al-Juhani, an karɓo daga Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu annahu qala, Zaid yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fasa'alahu anil luqata, sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da tsuntuwa. Misali, mutum yana tahe yana tahe sai tsuntuwar wani kumshi ko wata 'yar jaka ko wani albai wanda yake da kuɗi. Sai Annabi ya ce abu na farko alaihi salatu wassalam, i'rif ifasaha, ka san mazubin da aka sa ta a ciki. Kai da kai tsintuwar, ka fara riƙe menene kai tsintuwar a ciki. Albai ne, a pochette ce, a wani tsumma ne, a abun nan ne ake cewa Waɗansu kaya ne, wani kes ne, ko ma mene ne, ka san mazubin ta kwana. Wa wika'aha, da kuma madaurin. Wannan Annabi alaihi salatu wasallam yana magana ne da yare irin na zamanin su. A wancan lokaci zaka ga hwata ce ko tsumma ake maida kamar dan mazubi haka, wanda in ka zuba kuɗi zaka sha ka tsuke. Ko yanzu akwai irin shi, ana yin shi na hwata, wanda masu shan taban nan suke sa ciki, ko masu shan sansami. Yawwa, to ka san mazubin, sannan kuma ka san matsukin wanda ake ɗaure shi da shi. Sun ma'arifa sanatan, sannan kai shela shekara ɗaya. Fa in ja'a sahibuha, idan kai shela shekara ɗaya mai ita ya zo, to sai ka bashi kayan shi. Wa illa, idan kun ba samu mai ita ba, fa sha'anuka biha, to an baka dama a kanta. Me ma'anar fa sha'anuka biha? Ya zo a wata riwaya Annabi ce istamti' biha, ka je ka more da ita. Wato an baka damar bayan shekara ɗaya ka yi mai ka sarrafa ta yadda ka ga dama. Shi yasa fatawar da ta shahara tsakanin malamai cewa in ka yi shela bayan shekara ɗaya in baka gani ba ka yi sadaka da ita, wannan ya saba abin da ya zuwa waɗannan hadisan. Tunda ko dai ka yi sadaka da ita, in mai ita ya dawo sai ka biya mishi. An fahimta? In ka ce ka yi sadaka, ce a wannan kuma ta kanka ake shi, kai ka san ka yi sadakar naka ne, sai ka biya, kaga sai ka biya. To da haka in ka san cewa in ya dawo bayan ka yi sadaka za ka ji haushi, to ƙara ka ci abinka tun da farko. Ma'ana dai bayan shekara ɗaya an baka izini in ka ga dama ka ci. Qala, sai shi sahabin ya sake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, fadallatul ibili, a fadallatul ghanam, to dabba karama da ta bace. Ya ga ce al-ghanam ƙananan dabbobi, tumaki da awakai. Qala, ce hiya laka, wannan taka ce kai, ko dai ka kama ta, aw li akhika, ko wani wanda ba kai ba daga cikin ƴan uwanka ya haɗu da ita ya kama, aw li dhibi, ko kyarkeci ya kama abun shi. Wato Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna cewa kenan ƙananan dabbobi su ma ana iya tsintuwar su. Akuya ce ta yi baton kai, an rasa mai ita, sai ka tsince ta, za ka iya kama ta. Tunda in ba kama ta ba, ɗaya daga cikin guda uku ne za su iya faruwa: ko kai ka kama, ko wani ya kama. In duk ba ku kama ba, in akwai namomin daji masu cin dabbobi, to su za su kama ta. An fahimta? To idan ka kama ta ɗin nan, in dai wuri ne wanda akwai aminci, to za ka ashe ta, ka yi shelarta, hukuncin da hukuncin tsintuwa ne. Amma in wuri ne wanda akwai zaton cewa, ko a zato mafi rinjaye za ta iya halaka, kamar misali irin da cikin daji ne kuma akwai miyagun dabbobi, in ma ka kama ta ka ɗaure ta, baka da wani wurin da za ka sa ta wanda za ka iya ba ta kariya, to irin wannan ya halatta ka yanka ta kaci. In an haɗu da mai ita a lokacin sai ka biya shi. Imam Malik ya ce a in dai ka riga kayan ka, to tayan ku kenan, babu zancen biya. Amma duk malaman musulunci sun saba Imam Malik kan wannan. Da haka wannan magana din mai rauni ce, saboda abin da Imam Malik ya kalla, ya ce Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ya ce taka ce ko ta waninka ko ta kyarkeci. To in kura ta ci ko kyarkeci, za a je a karɓi kuɗi gare ta ne? Rahimallahu Malikan, shi abin da ya kalla kenan. Amma dai wannan magana din mai rauni ce, saboda kura ai ko a cikin gari ne in ta sabta wa zai yi, wa zai tsaya zancen neman wani abu gare ta? Kala ya ce fadallatul ibili, to idan raƙumi ne ya ɓata fa? Kala, sai Annabi ce shi malaka walaha alaihi salatu wassalam, ya ce ina ruwanka da shi, ya shahe ka, ya shahe raƙumi ko ya shahe taguwa? Ma'aha siqa'uha, abun shanta yana tare da ita, wa hiza'uha, takalminta na tare da ita, taridul ma'a, da kanta ko da kan shi raƙumin yakan zo ya sha ruwa, wa ta'kulu shajara, za ta ci itace da kanta, hatta yalqaha rabbuha, har sai mai ita ya gamu da ita. Wannan sai nuna cewa ba a tsintuwar raƙumi. Ba a tsintuwar raƙumi, saboda guzurin shi na tare da shi. In ya cika cikin nan har reserve yake yi. Yawa kenan ka bar shi ya ta yawon shi. To ka gani dattijo yana cewa ga ɗayi har ya kwana 10 bai sha ruwa ba. To kaga abin da zai kwana 10 bai sha ruwa ba, ha, wata 6 bai sha ruwa ba. To kaji, to kaga wannan me haɗin ka da shi? Shi yasa ku lura a lokacin daga cikin hikimomin da sahabbai suke in za su je jihadi, In za su keta yankin Sahara, tsarin yaƙin ya kama dole sai an keta Sahara. Khalid ibn Walid a wata tawagar shi ta yaƙi yayi irin wannan. Lokacin da suna ɓangaren Iraki, ana so su kai ɗauki ga musulman da ke ɓangaren Sham, ana yaƙin Rumawa. Sai ga cewa hanyar da za su bi mai gaugawa hanya ce mai hatsari da danje, za su yi aron gama da mayaka. To wani da yake cikin tahiyar sai ba da shawara, wanda ya san hanyoyi shi, sai ba da shawarar cewa to yanzu abin da ya kamata a yi, ga hanyar da ya kamata a bi, sai dai hanyar nan tana da hatsari. Hatsarinta shine akwai jeji da desert, Sahara mai ɗumbin yawa wadda ba ruwa kuma akwai yunwa. To suka ce to tsarin da za su yi shine su ɗauki raƙumma, tun da raƙumman ba su iya ɗaukar guzurinsu mai yawa kuma su ɗauki ruwa. To can in an zo kusa inda za a shiga Sahara, akwai yankin da adda ruwa, sai a tsaya nan a cika raƙumman su sha ruwa. In sun sha ruwa, in an zo an keta jeji, daman ba su ɗaukar abinci mai nauyi, kenan za a bar abinci. In tahiya ta yi tahiya, aka zo inda an shi yunwa kuma ana buƙatar ruwa, sai a kashe raƙumi, a yanka raƙumi guda ko a soke raƙumi, ruwan da ke ciki sai a kwalho su. Malam, sabon nan akwai hikima malam. Yanzu in ni da kai ne, ba mamaki sai da kana bisa raƙumin, wallahi sai da baka sani ba, sai da kishirwar ta kashe ka. To sai suka yi wannan dubara ɗin, kamar irin abin da Abubakar ya yi ne a lokacin hijira. Ana hitowa za a je hijira, Abubakar ya zan je hijira, annabi ce a alaihi salatu wasallam ya ce ka zauna, ina sa ran za a bani damar da ni da kai mu yi hijira. Ana nan sai ga annabi ya zo a lokacin da bai saba zuwa gidan Abubakar ba. Aisha ta ce suna ganin suka ce yau akwai abin da ya faru. Da annabi ya iso alaihi salatu wassalam ya ce ka sanya iyalinka, ya ce a waɗannan duk 'ya'yanka ne, iyalinka ne, ba abin da ake ɓoye musu. Ce to shikenan, dubarar da wahayi ya sauko za a yi hijira tare da kai. Shikenan, ya ce daman ya tana da abun hawa guda biyu. To da annabi alaihi salatu wassalam da shi da Abubakar da suka hita, to sai kahirai suka sa shela cewa ana neman su, duk wanda ya kawo su raƙumi adadi kaza, 100 ko wani abu makamancin haka. To ka san ko talaka ya ji an ce raƙumi 100 kuma kahiri, zai nuna su ai. To dubara ta farko da suka yi, sai suka shige Garu Thawr, suka ce bar su kwana 2 zuwa 3 nan, waɗancan wahalalu suna can sun yi daji suna ta nema. Duk wanda ya tahiyar kwana 3 baka gan shi ba, mi za ka sa rai? Ya ɓace maka, ya tsira. To da haka za su bar sai sun yi kwana 3 suna yawon neman nan, suna nan laɓe. To nan kuma in suka laɓe suna buƙatar abinci, suna buƙatar abin sha ɗaya. Na biyu, suna buƙatar su ji labarin mi ke faruwa, tunda lokacin ba waya, ba internet. To sai ya zamanto ita Asma ita ke kai musu abinci. Sannan Abubakar yana da ƙananan dabbobi da ake kiwo, sai ya sa su rinka kora dabbobin su kai su can gurinsu a tatsa nono a sha. Sannan akwai shi kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ya bari, kai aikin da za ka yi muna shi ne, kai dai matashi ne, ba ruwan ƙurshawa da kai, ka rinka yawo cikin gari ka shi ake gani. Sai ya zo fadar manya-manyan kahiran da arnawa su ce ai mun nema guri kaza, mu ji labari kaza, mu ji labari kaza. To abin da yake, in ya zo ya yammata, in ya zo da dare kai labarin, shi kuma makiyayin ya gama kiyo, zai biyo sawun shi da dabbobin su sha nono. Da dare da sahiya ta ya kai, to za a koma da dabbobin, wanda ya kai labarin zai tahiya shi ma, sai a bi bayan cinan shi da kiwon dabbobin, shikenan sawun sun bata. Akwai sojawa nan? To ana ba ku darasi. To kaga wannan mai ɓadda shiga ce, tunda wanda Asma ta zo ta ka abinci, akwai yiwuwar a bi sawunta, musamman ba wani ya sa ido ce to daga gidan Abubakar wannan ta hita, bar mu ga inda za ta shi. Ɗaya kenan. Wancan mai kai labari shi ba akwai yiwuwar a bi sawun shi. To shi kenan, in aka zo aka koro dabbobi sun ɓadda sawun kenan. To kuma in an kai su can akwai unhwanin za su sha nono da zahin shi. In sahiya ta yi, wannan zai dawo kuma bayan shi dabbobin sun bi, shi kenan an ɓadda shiga kenan. Haka wahalallun nan suka neme su kwana 3 ko 2 ba su gan su ba. Sannan annabi alaihi salatu wasalam daga baya ya huce su da Abubakar radiyallahu anhu.
Yace muttafaqun alayhi. Yace wa ta'kulu shajar hatta yalqaha rabbuha, muttafaqun alayhi. Wa anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Zaid bin Khalid yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man awa dallatan, duk wanda ya tattaro abin da ya ɓace, fa huwa dallun, to shi ma batacce ne, ma lam yu'arrifa, matuƙar bai shelanta ba. Rawahu Muslim. Wato ɗabi'a ce ta ɓatattu wanda suka halaka, kai tsintuwa ka ɓoye. Dole ka je ka yi shela tsawon shekara guda, kuma a inda ake tsammanin ganin masu kayan. Ba za ka yi tsintuwa a nan ka je kau kana shela ba. An fahimci wannan? Yawa, ko kuwa ga unguwar da kai tsintuwar ka shela can, ka rinka zuwa waɗansu wurare na daban. A za ka yi shela da inda kake sa ran za a ji labarin mai ita. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Lokaci ya ƙure, a nan ya kamata mu kwana. Wallahu ta'ala a'la a'lam, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala.